A daidai lokacin da ake tsaka da hutun 'yan makaranta na ƙarshen shekara da ake cema vacances, ga bisa al'ada a nan Nijar, wasu na komawa makarantun Islamiyya, yayin da wasu ke yin bulaguro ya zuwa wasu garuruwa ko ma ƙasashe don samun hutu, yayin da wasu kuwa ke kwashe tsawon watanni 3 na yin wasanni da gararan ba a cikin gari. Kan haka ne ma wasu iyayen ke kira ga iyayen yara na su ɗauki dukkanin matakan da ya dace don ba wa 'ya'yansu damar yin karatun addinin Musulunci a wannan lokaci kafin ƙarshen hutun, tare da nuna rashin dacewa na saka yara suna yin wasanni a ko'ina a cikin gari maimakon su ci ribar wannan lokaci na hutu kafin komawa makarantun na boko. Mamman Rabi'u da ake cema Alfauzan, wani mazaunin birnin Agadez, ya yi kira ga iyayen yara na su kula ga 'ya'yansu a wannan lokaci tare da kai su makarantun Islamiyya domin su ci gajiyar wannan ɗan lokaci.
Da an yi futu, abu na farko ya kamata bayan ka binciki yaron ka, ka san menene ya samu alkwal, to ya kamata kuma ka kai ma malamin makaranta shi ka damƙa mai shi. Ya zama nan ma cikin watan na uku shi karatun Alkur'ani Allah ya mishi albarka. Gaskiya fi sabilillah ba ɗaya yake ba da lakwal. Alhamdulillah, duka akwai albarka ciki, duka ilimi yana da albarka mai, amma babbar albarka mai yawa mai yawa an yi samun ta akan karance karancen Alkur'ani da karanta addinin mu Musulunci. To kenan wannan wata biyun da kake gani, wallahi yaron ka in kai ƙoƙari ka kai shi ga malamai ko da wani gari ne, ya bar ganin ka yi wannan wata biyun kafin a sake koma alkwal, wallahi zaka ga tarbiyyar da zai samu. Inda zai dawo ka auna, zaka ga tarbiyyar da zai samu ta fi ta shekarar ma da zai same ta alkwal. Ba mun raina tarbiyyar lakwal ba ne, la la la, kar a fahimci haka. Mu duka mun yi lakwal, kuma yanzu ma yaran mu suna lakwal, kuma alhamdulillah, alhamdulillah, akwai mushira, akwai magabata da dama a lakwal masu tarbiyya wanda muna gani wasu sun ma yi mu tarbiyya ma a makarantar namu na Islama. Alhamdulillah. To wannan shine muke so iyaye su yi amfani da shi. Kar a ɗauki futu wasa, kar a ɗauki futu futawai gaba ɗaya, kar a fahimci wannan Hausa ya zama da yaro in ya to futu futa kawai zai baka damu da komai nashi ba. A'a a'a, wannan suna ne kawai. Shine babban kiran da muke yi na farko dai ga iyayen yara, tunda yaran nan da kuke gani amana ce. Yau ko ba duniya ba, musamman ma duniya, tunda yanzu kusan duniya ce ake ta ruguguwa. To duniyar ma an baka ƙoƙari ba yaron ka ya samu irin waɗannan ilimin guda biyu, ya samu wayewa a ciki. Yau ku diba ku ga halin da muke ciki. Yau halin da muke ciki ya nuna mana cewa kan mu sake da yaran mu. Yanzu ku diba ku gani irin wannan 'yan ta'addar da terrorism kinnan, yara ne 'yan 17 ans, 16 ans, 15 ans, muna gani ana kashe su, 'yan 20 ans. Wannan ku da kanku kun san cewa akwai rishin karatu, rishin karantar da su da rishin samun tarbiyya. Kun gani? To wannan kuma farautar su ce ake yi. Yau in kai saken yaron ka irin wannan, su ma suna nan cikin duniya wanda farautar irin wa'anga yaran suke yi. Dan ba kan cikin da kake gani, in kai profite, in ba kai wasa ba, cikin su za su profite su zai maka yaro kuma su juya mai ƙwaƙwalwa. Ba sai sun bashi wani abu ya sha ba, su ma karance karance ne irin nasu can na ɓanna suke karantar da yara. To saboda haka mu gane mahimmancin yara, su ne muke so su tallafe mu ko da muna raye, in mun tsufa su su tallafa mana. Ɗaya kenan. Sannan kuma babbar fa'idar yara wadda kowa sani cewa yau in ka mutu, yaron ka shine zai yi maka addu'a, yi maka addu'a, kuma Allah yi maka rahama ya karɓa addu'a. Addu'an nan kuma ba za ta yi ba sai an kula da yaro, an bashi tarbiyya musamman irin ta addinin Musulunci. To saboda haka muke so kar a yi wasa da wannan watan 3 zuwa wata 2 akan miƙa ma yara su wajen makarantun addinin Musulunci, saboda shine haƙƙin su babba. Lakwal haƙƙi ne, amma ba ta kai haƙƙin fahimtar addini ba yaron ka yi, saboda shine za a tambaye shi gobe kiyama. Shine kai da ka haife shi za a tambaye ka gobe da kiyama. Magana ta gaskiya, duk da muna fata Ubangiji Allah subhanahu wataala da yake ya ba mu shugabanni ma masu ƙoƙari, alhamdulillah, kuma suna hanga da suna da mahanga biskan wannan addini.
A ɗaya gefen kuwa, Mamman Rabi'u Alfauzan ya nuna cewa tattalin yara na da amfani, ganin yaro ba a san wanda zai ci amfaninsa ba, tare da nuna cewa kula da su abu ne mai mahimmanci.
Yaro ya zama na kowa ne. Yau yaran nan suna cikin bakin ciki, muna cikin bakin ciki, suna cikin farin rai, duk abin da muke dan faranta musu ne, domin mi in mun zo mun zamana mu ma su faranta mana. To saboda haka a kiyaye, a yi ƙoƙari a kiyaye, a kula da yara. Kar ya zama da ka tura yaro lakwal ko da ka tura yaro makaranta shikenan. A'a, yanzu zamani ya canza, a yi hankali. Ko da kwanjan ya zo ko vacances kin, ko da yana lakwalkin ma, ka riƙa ƙoƙari kana lura da mi ake koya mai basa tarbiyyar shi, menene. Har malamin Musulunci, har makarantun Musulunci ma, ku riƙa lura da mi ake koya musu.
Ashiru Alhaji Mutari, Bakan Damiya TV.